نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Shaykh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayh. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ke biyayya zuwa ga dukkan umarnin Allah da kuma nisantar dukkan hani nasa. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na shida a wannan littafi. Kusan yau muna 26 kenan ko ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 insha Allah. Dan uwa Dr. Kabiru Kabo ya wakilce ni ya ba ku uzuri na kwanakin da ba a samu ikon yin karatu ba, cewa al'amura ne suka yi matuƙar yawa a kaina. Kuma ya faɗi maganar daidai yadda take, cewa in ma ka gaba a yi karatu ba ranar ba na cikin Najeriya ne ko ba na Abuja, amma matuƙar ina cikin Abuja insha Allah ta'ala, ba a kowane hali nake na kan daure na fito a yi karatu insha Allah. To wani lokaci yakan faru mutum bai ƙasar, kuma nakan kai makura wajen tilasta kaina idan zai yi na iya adjusting tafiya don ya zama ranar Lahadi ina nan. To in kaga haka bai yi ba, to na yi dukkan ƙoƙarin da zan yi ne Allah ta'ala bai ba ni ikon zama ranar Lahadi ina gari ba. So don haka ina neman uzuri gare ku na kwanakin da kan zo cewa ba na kusa ba a yi karatu ba, sai a mini uzuri a kan haka. Ina roƙon Allah ta'ala ya mana uzuri gaba ɗaya. Kuma na biyu, mu sani cewa dakon karatu ko zuwa karatun ma ba a yi ba, a wurin Allah ibada ne, saboda tafiya wurin karatun ba ibada ne, niyyar zuwa wurin karatun ibada ne, man da ka kona don ka je wajen karatu a mashin ko a motar ka a matsayin ibada ka yi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka ibadu suna da yawa na zuwa majalisin ilimi, ƙwaya ɗaya ne aka rasa, shine mai karantarwan baya. Amma sauran insha Allah, Allah ba zai haramta mana ladan ba gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida insha Allah. Daidai ina kenan? Za mu tashi akan matsala ta bakwai. Muna cikin babun Silatul arham min a'zamil wajibat wa afdalit ta'at, wato sadar da zumunci iya cikin mafi girman wajiban al'amuran da Allah ya wajabta mana. Na'am, kuma iya cikin mafi falalan ayyuka da ake biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da su. Muna kan fakara ta bakwai. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai wallafa wannan littafi Allah ya masa rahama shine Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi, ya ce silatul rahim, sadar da zumunci. Wannan shine ma'anan a Hausance, a shari'ance kuma shine kyautata wa 'yan uwa da makusanta. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce silatul rahim wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sadar da zumunta wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wani sako ne da fiyayyen halitta ya bar mana a baya gabanin ya bar duniya, da in muka yi riko da shi cikin taimakon Allah mun tsira, idan ba a yi riko da shi ba kuma an halaka. Allah ya kare mu daga halaka. Malam ya ce li hadisi Abi Dharr radiyallahu anhu qala, saboda hadisin Abu Dharr Allah ya kara masa yadda, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi cikin Sahihu Targhib wa Tarhib ya kawo shi a littafi na biyu, namba na 669, cewa Abu Zarri radiyallahu anhu asalin sunansa shine Jundubun Junada. Musulunta yayi, yana cikin waɗanda suka taso suka zo suka musulunta, suka yi ta hidima har ma suka sha wahala gabanin su samu shiriya. Kuma yana musulunta take ne fara karantar da addini. Shi ya karɓi musulunci, amma da ya koma wurin kabilarsa kusan gabaki ɗaya musuluntar da su. Kusan kabilarsa gaba ɗaya dalilin musuluncinsa suka musulunta. Wanda yake bayyana mana idan ka fahimci addini, haƙƙinka ne ka fahimtar da ‘yan uwanka na jini, yayinka, ƙannanka, iyayenka, makwabtanku, kawunanka, bafaninku. Idan kabilar ku akwai ƙarancin fahimtar addini ko musulunci, wajibi ne ka je ka kira su zuwa ga addini gwargwadon ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Mafhum? Tayyib. Don haka Banu Gifar da Banu Aslam duka kabilu biyu sun musulunta ne dalilin Abu Dharr radiyallahu anhu, wanda fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisai da dama yakan kwatanta Abu Zarri da Isa alaihi salam. Yana cewa duk wanda yake so ya ga tawali'u na Annabi Isa to ya kalli Abu Zarri, shi carbon copy ne na Isa alaihi salam. Mafhum? Tayyib. Qala ya ce awsani khalili bi khisal min alkhair. Bada'ina mai kaunata fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mini wasiya bi khisalin, da wasu ayyuka, min alkhairi, na alkhairi. Wato ya karantar da ni wasu virtues na alkhairi da ake buƙatar musulmi na ƙwarai ya yi riko da su. Waɗannan a cikin wannan hadisi ya kawo kamar manya-manyan abubuwa guda shida wanda fiyayyen halitta ya karantar da shi, ya masa wasiya. In ka ji an ce wasiya, shine abin da in ka yi riko da shi ba za ka halaka ba, kuma za ka tsira da izinin Allah. Don haka ya yi wasiya. Ai ko a Hausance aka ce ya yi wasiya, ka san babbar magana ce. Bare a shari'ance a ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yayi wannan wasiya, ai ka san babbar magana ce. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce na farko, ausani Allah anzura ila man huwa fawqi. Ya mun wasiya na farko da cewa a rayuwa kar na kuskura in riƙa duba wanda ke sama da ni, wa an anzura ila man huwa duni, sai dai in riƙa duba na ƙasa da ni. Saboda duk inda a rayuwa kace kana duba wanda ya wuce ka ne, babban hatsari shine ba za ka samu lokacin godewa Allah ba. A duk halin da kake ciki, kar ka duba wa ya fi ka a ni'ima, duba waɗanda suke ƙasa da kai, sai ka samu na ƙasa da kai sun ninka na sama da kai akalla sau 10. Amma in kace za ka duba kullum wanda ya fi ka ne, buri ba zai kare ba, tashin hankali ba zai kare maka ba, hasada ba za ta kare maka ba, ƙoƙarin kau saba wa Allah don ka samu ba zai kare maka ba.
Kuma ba za ka fita a wannan har ka koma zuwa ga Allah, don kullum sai an samu wani ya fi ka. Amma in kai tsam ka duba ƙasa da kai, sai ka gode wa Allah. Kullum abin da nake gaya mutane a matsayin wasiya shine mafi worst day naka, mafi munin ranar ka a duniya, wani idan ya same ta zai riƙa cewa alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Ai babu fitina Allah ya jarabe ka kamar a ce ko ranar da mahaifinka ya rasu, ko ranar da mahaifiyarka ta rasu, ko ranar da ka binne ɗanka ko ‘yarka, ko ranar da ka binne iyalinka ko kika binne mai gidanki. Rana ɗaya ka binne su hankalinka ya tashi, wani a ranar dukka ya binne su. Da uwa da uba da iyali da ‘ya'yan rana ne suka koma ga Allah. Ba ka ganin cewa idan da mahaifi kaɗai ya binne ba godiya zai ga Allah ba? Ba ka zaton in ɗaya a cikinsu ya binne ba ka zaton godiya zai ga Allah ba, bar sauran a baya? Dukkan wani wuni da kake ga wai Allah ya jarrabe ka, to wani yana can yana roƙon Allah ina ma jarrabawa kwatankwacin irin taka aka masa da hankalinsa ya kwanta. Duk abin da kake ciki, ka duba history waɗanda Allah ya jarraba ko da a shekarun nan. Jirgin da ya hatsari shekara ɗaya da kaɗan a Indonesia, akwai wanda a ciki ya rasa uwa da uba da mata da 'ya'yansa a ciki. Me kake da san zai ci? Idan cuta ta dame ka guda ɗaya, wani bayan wannan ɗayan da yake da ita ta taka muni, to akwai ƙarin cututtuka guda 10. Mutum da za ka samu iya da BP, yana da cuta ta diabetes, shi kaɗai yana da TB a jikinsa, ana wannan halin a ce an same shi yana da kansa. Ɗan adam shi kaɗai ne. Ba ka zaton inda za a rage guda uku a bashi da ƙwaya ɗaya zai gode wa Allah? To shi sa a rayuwa a kowane hali kake, na jarrabawa ne mara daɗi ko hali ne mai daɗi, to ka riƙa ƙoƙari kar ka duba wanda ya fi ka ni'ima a wurin Allah, duba wanda suke kasa da kai. Yanzu kana zaune a nan kana darasi, sai ka je ƙauye kuka samu wani burinsa a duniya shine ya zo garin Abuja ya ga Abuja bai taɓa gani ba. Kai ne kake ga Abuja ta maka tsada, kuɗin makarantar yara da kuma kuɗin rent, shi burinsa ya shigo Abuja ne bai taɓa shiga ba. In kuma kai musu ran da ka je gida ka bincika, ka duba matasa a unguwarku ko dattawa, ka ga mutum bai taɓa zuwa Abuja. Na taɓa zuwa Gombe, akwai da suka same ni, dattawa ne sun kai mutum shida ko bakwai, cewa da Allah abin da suke nema musu hanya shine su zo Abuja su kwana su koma. Wallahi abin da suka roƙe ni kenan. Kawai in musu hanya su zo Abuja su kwana su koma. To kai ba ka zaton da Allah ta'ala ya kaddara ka zo nan ɗin ka zauna ma wata ni'imar ce? Tun da shi wani fa burinsa shine ya zo ya koma ba ya zauna ba, misali nake baka. To ita a rayuwa kullum in kana son gode Allah, kar ka bar shedan ya riƙa yaudaran ka iya nuna maka waɗanda suka maka fintinkau. A'a, duba waɗanda kai ka musu fintinkau. Kuma wannan shine kuskuren da yake shafan matasanmu da dama. Dukkan wata ni'ima da Allah ya musu ba su da godiya, na gaba da su suke nema. Wanda ya samu aiki, damuwar shine ya bar wajen wannan aikin ya koma wajen wani aiki da aka fi biyan albashi. Shi wanda ke wurin wani wuri yake targeting. Mutum fa aikin yake, wani yana nan shi ko shara aka bashi ko gadi aka bashi ya masa. Kai ka samu amma baka gode wa Allah akan waɗanda suke nema ba su samu ba. Kai tunaninka yaya za a yi ka haura? To idan haura wannan ne, babu wani ɗan adam da yake wannan kwaɗayin kuma ya gode wa Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka riƙa duba waɗanda su wurin da kake suke nema. Idan kasuwa ne ka rena jarinka, duba jama'ar da suke kasa da kai a kasuwar suke fatan su kai mataki irin naka. Dukkan wata ni'ima da Allah ya maka, in ka ce waɗanda suke gaba da kai za ka duba, babu inda za ka ci. Amma ran da ka daure kake duba waɗanda ba su kai mataki irin naka ba, daga ƙauyenku, daga cikin gidanku, daga anguwarku, daga ƴan uwanka na jini, waɗanda duk ba su kai inda kake ba, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Amma in ka tsaya tunanin ai wane wane ya kai kaza, wane shi kuma ya samu kaza, to ya ni ban samu ba, sai ka manta da wannan wurin da ma kake ko damar da Allah ya baka na kasuwa ko na sana'a ko na aikin yi, ni'ima ce, wannan sai ya mantar da kai. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa awsani alla anzura ila man huwa fawqi wa an anzura ila man huwa duni, da cewa.
Kar na kuskura in riƙa duba waɗanda suke sama da ni, ban da riƙa duba na ƙasa da ni. Duba na ƙasa da kai ne zai baka ikon gode wa Allah akan ni'imarsa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce idan kun gode mini, wallahi zan ƙara muku. Idan kuma kuka kafirce mini, to azaba ta mai radadi ne. Sura ta sura ne, sura ta Ibrahim, aya ta nawa? Aya ta 7. Jazakallahu khairan. Kun kira biyar, kun kira shida, kun je takwas, suka tsallake yana ce a aya ta 7 ce. Ni wallahi ba zan ta formula ba a yanzu. In na tuna daga ba zan iya gaya maka. Kun kira ta biyar, kun kira shida, kun kira ta takwas, sai ka ce wani dabara kuma aka tsallake lambar shi ne ta 7. To ai hanyar gashi an zuwa na karata shi ne hanyar. Kana neman wani hanyar da ya wuce wannan ne? Idan muna godiya ga Allah, muna duba na ƙasa da mu, babu garin Allah da zai waye ba gode wa Allah ba. Idan kasuwa kake duba wanda ya fi ka jari, ko aiki kake duba wanda ya fi ka matsayi, ko wajen aiki da kake ga a tunanin ka ya fi naka kyau, ko sana'ar har kake duba wanda ya fi ka kwastomomi, ba ka duba na ƙasa da kai, ba ka da lokacin gode wa Allah. Kuma wannan ɗabi'ar da kake mutunce wa Allah ne. Amma idan ka yi tsam sai ka duba na ƙasa da kai, kana tuna sai ka ce alhamdulillah, sai ka gane kai din ma Allah ta'ala ya karrama ka. Kuma mafiya yawa masu kwaɗayin ina ma da na zama wane, shedan bai barin su suka kwaɗayi akan aikin alkhairi, sun fi kwaɗayi akan kawai ni'imar duniya ko sabon Allah. Duba kissar Qaruna da mutanensa, fa kharaja ala qaumihi fi zinati, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin azim. Sai ce me? Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khayrun liman amana wa amila salihan wa ma yulqaha illa as-sabirun. Wannan sura kenan. Qasas, aya ta nawa? Ustaz, na?
79 da 80.
Aya ta 79 da aya ta 80, haka ne. Kaga a cikin wurin Karuna ya fito kawai cikin ni'imar duniya ne. Mutanen su suke cewa ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma da mu muka samu abin da Qarun ya samu. Kawai sun rena matsayin da Allah ya ba su, sai suke kallon sa. Innahu la zu hazzin azim. Ai Qaruna ya ji daɗi, ya samu babban rabo. Allah sai ce wa qala alladhina utul ilma, lalle ne ma'abuta ilimi me suka ce? Wailakum thawabullahi, bone ya tabbata gare ku, ai abin da ke wurin Allah khairul liman amana, ya fi ga wanda ya imani da kuma me wa amila salihan, da aiki da ƙwarai. Sai ce wa ma yulqaha illa sabirun, ba masu samun wannan mataki sai masu haƙuri. Ashe duba na ƙasa da mu ba na sama da mu ba, haƙuri ne zai karantar da mu. Kullum idan shi ya sa ka ga wani ya burge ka da wata ni'ima, duba kuma wanda bai kai inda kake ba. In ka duba na ƙasa da kai, sai ka ga na ƙasa da kai sun ninka na sama da kai sau 10. Wannan zai taimaka ka riƙa yin godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon gode masa. Na biyu ya ce wa ausani bi hubbil masakin wa dunu minhum, kuma ya mun wasiya manzon Allah, darasi na biyu, da in riƙa son miskinai da kuma kusantuwa zuwa gare su da kuma kusanto da su zuwa gare ni. Wannan kaga matsala ɗaya ce amma reshe biyu. Na farko son miskinai, na biyu kuma kusantuwa zuwa ga miskinai, ko kai ka je inda suke ko ka matso da su inda kake don ya zama kana tarayya da su. Son miskinai yana daga cikin abin da ke taimaka maka kusantar su, ka riƙa gode wa Allah akan ni'imomin da ya maka. Sai ka ga abin da kai kake tunanin kare na wani a lokacin shi yake buƙata. Yanzu in kana zaune kana tunanin ba ka da abin karya, kana da abincin dare a gidanka. Idan ka shiga masallatai na garuruwanmu da ƙauyuka, musamman a cikin birane da ake cikin jarrabawa, wani a gidansa a yanzu ba abin da za a ci a daren. So lokacin da ka rena matakin ka, sai ka ga wani shi taimakon ka yake nema, sai ka gane ashe Allah ta'ala ya maka ni'ima.
Shi yasa son taimakon miskinai, ƙaunarsu, tallafa musu, yi musu magana mai daɗi yana daga cikin abin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wasiya zuwa ga Abu Dharr, and by implication yayi wasiya zuwa gare mu ne gaba ɗaya. Son miskinai, taimakon su, kusanto da su, a riƙa mu'amala tare da juna, da jin koke-kokensu, da taimaka musu iya gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sa za ka iya yi. Wani lokaci taimakon miskini ma sai ka masa, shi bai sani ba, sai ka wuce. Me ke sa ka taimake shi? Don dalili ka san me, ka san halin da yake ciki. Ai mun ga kisan Annabi Musa da Khidir ko? Wa amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahr, sai ce ne wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba. Kaga ai ya rusa jirgin ya masa illa ne dan me? Dan saboda kada sarkin ya zalunce su ya ƙwace. Kaga su tunanin su bai taimake su, amma shi ya ga abin da zai taimake su ya taimake su. Kana iya taimakon miskini bai san ka taimake shi ba. Yanzu sai ka tafi wani asibiti, kana da hali, sai ka ce to na ga wani wani na zuwa, eh, wani zan baka amana. Treatment da ake masa wannan bawan Allah nawa ake biya duk wata? Eh, yana kai ₦30,000. To duk wata zan baka 30,000, amma ba ma sai ya san wa yake biya ba. Kawai kayi don Allah ne, kuma Allah ya sani. In ba ka ce a ce wane ne yake biya masa, kuma ka san shedan ba zai nasara a kanka, babu damuwa, hakan ma yayi kyau matuƙa da gaske. Shi yasa ana sha'awar taimakon ka ya zama ka taimaki miskini bai ma san ka taimake shi ba. Wannan shine kissa ta cikin Annabi Musa, shine wa amma safina, Suratul Kahfi kenan, aya ta nawa? Aya ta 79. Jazakallahu khairan. Aya ta 79. Don haka ya sa ku riƙa son miskinai wa dunu minhu, da kuma kusantuwa gare su. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa akwai Ahlus suffa, ai miskinai ne. In kana ji miskinai, top class miskinai su ne first class miskinai ɗin, irin su Abu Huraira, irin su Hanzala ibn Abi Amir da makamantan su ne miskinai. Suna zaune a cikin su akwai wanda bai mallaki riga da wando ba. Riga da wando, wani lokaci riga ɗaya suke da shi, wani ke da riga bai da wando, wani wando ne bai da riga. Akan yi sallah su riƙa faɗuwa a sallah, ana haƙula majani. Manzon Allah ya ce ba cutar farfadiya ke tare da su ba, yunwa ce take kare su a sallah. Amma duk da haka za su buɗe bakin cewa da ba mu. Kuma manzon Allah ya ce law ta'lamuna ma lakum inda Allah la ahbabtum an tazdadu faqatan wa haja. Inda kun san matsayin ku a wurin Allah, da ku roki Allah ya kara muku talauci da buƙata. Saboda me? Saboda muna da kyamatan talauci, amma talauci ya fi kusa da aljanna fiye da wadata. Saboda mafiya yawa ba kowa yake samun wadata mai mutuncewa Allah ba. Akwai jama'ar da wadata sukan samu wani ya daina yin sallah ma gaba ɗaya a rayuwarsa. Ni'imar sai ta mantar da shi. In ya gama kun taru kuna sallah, to ganin ku yake kamar duniya ce ta kiku. Ba a cika samun talaka ya ki bautan Allah ba, amma wadata ta kan sa wasu su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Harkar addini akwai wanda wadata ta sa su daina wa addini hidima, in ma suna ce to mun daina ne. To kula ga wannan talauci, idan mutum iya da godiya ga Allah kuma zuciyarsa bata mutu ba, idan Allah ya jarabe shi da shi, ba a hana ya tashi nemi arziki ba, amma Allah ya bashi a wannan halin, kada ya fushi kuma kada ya ji kamar Allah baya son sa. Yana roƙon Allah aljanna, Allah ne ya san wani hali za a bashi ya kai shi aljanna. Akwai wanda talauci zai kai shi aljanna, akwai wanda wadata za ta kai shi aljanna. So idan ka roƙi Allah ta'ala ya kai ka aljanna, sai zama dalilin talaucin za ka je ka, sai Allah ya barka a talaucin, to kwanakin duniya duka nawa suke ne? Dukkanin su gaba ɗaya duniyar kwana nawa ne a cikinta? Yan kwanaki ne takaitattu. Kuma duniyar ma gaba zai tashi ran da aka ce ka rasu ba ta kare maka ba. Ai daga mutum ya rasu shikenan, kullum man mata ai qamat qiyamatu. Ai kana rasuwa kai taka ta kare, ko da duniyar ba ta kare ba. Kuma mutuwar nan yanzu ta zamani wace akwai wani abu ne a ciki? Kana tare da mutum yanzu sai a ce maka gobe ya rasu. Wani ma sai ka duba yanzu ba jiya na yi reply message ɗinsa a WhatsApp ba, ba jiya ya mun text na amsa masa ba, sai kai ta mamaki kuma ya tafi, kuma wallahi ba za a ƙara haɗuwa a duniyar nan ba. Mafu Ban aya. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wannan cikin Fussilat ayoyi biyu kenan, 34 da kuma 35. Allah ta'ala ya ce mai kyau da mai muni ba za su daidaita ba. Idan aka maka mai muni, to ka saka da mai kyau. Wannan shine wasiyar Qur'ani. Don haka ka sadar da zumunta, ka zama mai kyautata wa 'yan uwanka ko da sun yanke maka, sun cutar da kai. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ai ya sha wahala na karantar da al'umma a Najeriya, babu abu har shirya kashe shi an yi, amma me yake cewa? Biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in jaru alayya kiramuhum. Gari na duk abin da ya mini na cutarwa, ina ga girmansa da mutuncinsa. Mutane na ko da sun zalunci, sun cutar da ni, naka naka ne, ni ina ga girmansu da darajarsu. Wa inna alladhi bayni wa bayna bani abi wa bayna bani ummi lam, wa inna alladhi bayni wa bayna bani abi wa bayna bani ummi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wafartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaytu lahum majda, wa la ahmilu al-hikda al-qadima alayhim, wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hikda. So zuciya ta musulmi na ƙwarai ba zuciya ce ta saka sharri da sharri ba, zuciya ce ta saka sharri da alkhairi. Shi yasa manzo Allah ya ce ka sadar da zumunci zuwa ga ƴan uwanka ko da sun yanke maka, ai sun cutar da kai, saboda two wrongs can never make right. Ai la yu'alaju al-khata'a bil khata'a, shine ba a gyara kuskure da kuskure, ba a taba gyara kuskure da kuskure irinsa ba, sai dai a gyara kuskure da daidai. Mafhum? Tayyib. Na huɗu ya ce wa ausani Allah akhaf fillahi lawmata la'im, kuma ya mini wasiya da cewa kar na ji tsoron zargin mai zargi a cikin tafarkin Allah. Shi ne kar ka ji tsoron zargin mai zargi a cikin tafarkin Allah. A wannan zamanin da muke ciki, ko masinja kake ko direba kake, riko da addini iya da wahala, balle idan ya zama watakila an san ka fiye da haka, ko kuma ana iya kallon ka a cewa da ne. In mutum ya yi wasa a society ba zai iya bauta wa Allah ba, zai ji tsoro. Yau muna da waɗanda saboda tsoron kar a zarge su da addini, musulmi za ka ce masu "Assalamu alaikum wa rahmatullahi," sai ce "Yawa ne, bismillah, you can sit here." Wai bai so ya amsa sallama saboda kada wanda ba shi ba ya zama ya zarge shi ko bai yarda da shi ba. So muna cikin zamanin da riko da addini ya tabbata kamar riko ne da garwashin wuta. A ko ina kake kuma da kowa kake mu'amala, in za ka yi riko da addini kana tsoron zargi, to addinin ba zai yi ba. Gara ka riƙe addinin ka na hakika, wanda zai soka ya soka akan addini, wanda zai ƙi ka bismillah ya je abin da yake so. Amma shi addini ba a compromise a kansa, saboda shi ne ribar duniya, kuma wallahi shi ne ribar lahira. Dukkan rayuwar duniya da kowane mutum aka ce babu addini, wallahi duniyar ta lalace masa. Kuma duk bare lahira, lahira kan duk wanda ya tinkare ta bai da addini, to ai taba ma guje ne. An ce abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukunna ba. Aka ce me faru? Ya ce sai ya je lahira a koro shi, an ce babu sunansa a list gaba ɗaya ba a san ba. Wato ya je lahira ma a yarda da a karɓe shi ya zo, ko da wuta zai je karramawa ne. Shi burin sai je lahira a kore shi, a ce babu da nan ba, a ci gaba da zuwa wajen kawai. Idan kai riko da addini, ya ce wa ausani, ya mun wasiya an la akhaf fillahi lawmata la'im, da cikin tafarkin Allah kar na ji tsoron zargin mai zargi. Kar ka ji tsoron kowa a cikin al'amarin Allah. Kar ka ji tsoron wai za a zarge ka yi addini. Duk wanda ba zai addini ba zai kuɓuta ba, zai sha wahala, zai sha zargin, amma daɗinsa shine duk wanda ya riƙe Allah, to Allah iya tare da shi.
Kuma duk wanda ke tare da Allah shi yake rinjaye. Kuma idan ka bar addinin, wanda ka bar addinin nan ya da kai ba zai yarda da kai ba, kuma Allah din zai fushi da kai. Yasa duk inda muka je mu nuna mu musulmai ne, sa kayan mu na musulmai, tafiyar mu ta musulmai, ibadar mu ta musulmai. Kar wai ka je ka canja dan ka fita wata kasa ka ce a'a, za mu ci naman alade kamar da suke in an fita ko a ci komai. Ka ga mata ka ba su hannu ko ka rungume su, wal iyadu billah. Duk inda kake kai musulmi ne, kai riƙe addinin. Allah da kake bauta a Najeriya shi ne kake bauta a Ingila, shi kake bauta a Saudi Arabia in kaje, kuma ko ina kake a duniya shi din shi ne Allah ne. Allah zai iya jarraba ka akan riko da addinin, amma duk jarraban da ya maka akan addinin ai jarrabawa ne mai kyau. Ga ayar da aran mai ja mana a sallar magariba yanzu da muka ita a raka'ar farko, ita ce aya ta biyu da ya ja. Ko zai iya kawo aya ta biyu da ya ja?
ومن يولهم يومئذ
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء. To wannan bala'un hasan ne, wato bala'i ne. Kaje ashe bala'i ma akwai mai kyau. Bala'in ma Allah ya ce bala'i ne wanda yake mai kyau. Wannan cikin Suratul Anfal ayata 17, ayata na ta 17. In kuma ka matsa raka'a ta biyu sai ya kawo mana ne: wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Duka na da alaka da wannan aya ta 21. Kar ku zama irin jama'a da suka ce Allah mun ji amma ba su ji ba. In mun ji mu ce mun ji kuma mun yi mai mun bi. Aya ta 21 kenan. Don haka ya ce ya mun wasiya kar na riƙa jin tsoron zargin mai zargi. Yanzu duba Qatar kawai, World Cup za su yi hosting, su ne kasa ta farko da Laraba da za su yi a tarihi. Babu tsangwama da ba a musu. Sun kira rabuwa da addinin su. Ana magana da ministan su na wasanni akan wai su canja wasu ka'idodi na barin a sha giya, suka ce we cannot change our religion just for 28 days. Ai is simple. Ba su yadda a sha giya ba, su yadda a yi kaza ba. Na duk ƙasar bai wuce wata ɗaya ba ko biyu ko ɗaya ba ƙasar ba, ko ina hadisai suke mannawa, suke reminding mutane akan addini. Manzon Allah ya ce kaza, ya ce ka fuskanci dan uwanka da murmushi sadaka ne, kai kaza. Su suke ta tallatawa. Babu Western world gaba ɗaya an yi ca kafofin watsa labarai a kansu. Mai dalili? Sun ki sassauta addinin, fahimtar su da addini. Abin da ake so shine ku yadda addini ku zama ɗan duniya. Ba a haka. Duk inda kake ka riƙe addinin. Shi addinin babu abin kyama a cikinsa, sai dai wataƙila wanda bai fahimta ba. Saboda shi wanda ke son ka bar addini, inda ya san addinin na hakika, zai gane in ka riƙe addini shine za ka zai samu aminci a wurinka. Wanda ya riƙe addini ba zai ci amanar wani ba, ba zai zalunci ba, ba zai alkawari ya karya ba. In ya samu damar taimako zai taimaki musulmi da wanda ba musulmi ba. Ai shi ne addinin. Addini bai ce ka zalunci kowa ba, amma duk inda musulmi ya bar addini to zai iya zalunci, zai iya cin amana, kuma zai kama karya. Ashe addini yake sa mutane su yi seti, ba shi yake lalata su ba. Don haka wa ausani Allah akhafu fillahi lawmata la'im. Ya mun wasiya da a cikin tafarkin Allah kar ka ji tsoron zargin wani mai zargi. Wa zai iya ba da aya za ta taimaka wannan aya ta nawa? Aya suratul Ma'ida.
من يرتد منكم عن دينه.
Okay, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Suratul Ma'ida aya ta 54. Jazakallahu khairan. Na biyar ya ce wa ausani an aqula al-haqqa wa in kana murran. Kuma ya min wasiya a ko ina nake na faɗi gaskiya duk ɗacinta, duk ɗacinta. A ko ina kake ka faɗi gaskiya, duk ɗacin gaskiya ka faɗe ta. Kar ka riƙa wai dungu-dungu akan gaskiya. Babu laifi ka kyautata lafazi, babu laifi ka kyautata mu'amala, amma kar ka yi ƙarya.
In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka jama. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar mu takan zan kuka gaba ga nadamar mai kin gaskiya. Ai gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a. Wani sura kenan? Ka ga aya ta nawa? Ta 29 kenan ko? Wa awsani an akthura min qawl min la hawla wala quwwata illa billah. Na shida, manzon Allah ya mun wasiya na yawaita cewa la haula wala quwwata illa billah. La haula, babu dabara, babu wayo, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. Wallahi wannan iya cikin zikirai mafi muhimmanci ga mai imani. Bakin mu ya yawaita faɗan la haula wala quwwata illa billah, ko mu riƙa bin ma'ana. Dan duk inda ka ɗauka wai wayanka ne rufa maka asiri, wayanka shi yasa kake riƙe iyalanka, wayanka shi yake baka kuɗi, to wallahi ka halaka. Wallahi wayo ko ƙarfi ba sa ji. Sai ka samu wani mai kuɗi ne, babban ɗan kasuwa, biloniya ne, amma wallahi bai da wayo. Lissafin kuɗin sai ya nemi accountant yake masa, shi kuma accountant din sai an tallafa masa yake riƙe gidansa. Kuma ya fi wayo. Inda ya halatta, shi accountant din sai da mai gidansa bai masa ba. In kuma ƙarfi ne, wani ko direbansa ko mai gadinsa, idan ya riƙe shi sai zai rasu a hannunsa, ba inda bai. Haka ne, amma sai Allah ya ba ka wata ni'imar da bai ba su ba. Wayanmu ba shi yake ba mu ba, ƙarfinmu ba shi yake ba mu ba. Don in su ne, akwai wanda sun fi mu wayo da ƙarfin, Allah bai ba su abin da ya baka ko ya ba shi ko ya bani ba. Me ke bayarwa? Hukunci ne na Allah. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik? Allah ne kawai yake raba rahamarsa, ya ba wa wani kaza da yawa, ya ba wa wani matsakaici, ya ba wa wani kaɗan, wani ba ba shi ba. Shi wani da ba ba shi ba kuma sai a ba shi wani abin da ba ba wa sauran ba. Don haka yawaita faɗan la haula wala quwwata illa billah iya da muhimmanci. Fa innaha kanzun min kunuzil janna. Dan wannan wani irin taska ce, wani irin tanadi ne, wani irin kogo ne daga cikin koguna na aljanna, wato taska ne daga cikin taskokin aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Yawan faɗan wanda yakan sa mutum ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon mai da al'amuran mu gare shi. Wasiya ta gare mu, wannan hadisi da darussa guda shida da aka yi wasiya mu yi riko da su. In muka yi riko da su, insha Allah ta'ala mun tsira. Wanda ku bai riko da su ba, wallahi abin zai halaka. Saboda waɗannan hadisan in baka riƙe ba, ko tauhidin ka baya zama. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Amin. Na takwas, qala al-mu'allif rahimahullah: silatu rahim min asbab an-najah min al-uquba. Sadar da zumunci ko kuma kyautata wa ɗan uwa da makusanta, min asbabin naja, iya daga cikin dalilan da ke sa a tsira, min al-uquba, daga uquba. Yana sa a tsira daga uquba idan an yi mai na'am, idan an kyautata wa ɗan uwa da makusanta. Li'anna qati'ata rahim tusabbibu al-uqubata fi dunya wal akhirah. Saboda yanke zumunci, yanke zumunta yana zama dalilin samun uquba, azaba kenan a duniya da lahira. Sadar da zumunta yana sa a tsira duniya da lahira. Yanke zumunta yana sa a halaka duniya da lahira. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi, ga hadisi a cikin Silsilatul Ahadithu Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi na 917, daga hadisin Abubakar radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa: ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: ma min dhanbin, babu wani zunubi da ya fi dacewa an yi ajiyar Allah li sahibihi Fi duniya wal akhirah, da ya dace tun a duniya a gaggauta azaba da punishment da rikon talala ga wanda ya aikata tun a nan duniya, ma'a ma yadakhilu fil akhirah, tare da kuma cewa fa dan an masa azaba a duniyar bai kuɓutar da shi a lahira ba, a lahirar ma akwai wata azaba tana jiransa. A duniya ɗin kawai kamar remedial take ko preliminary yake yi, kamar prelim yake, ko a duniyar an gaggauta masa, a lahira ne za a kara masa. Yace daga cikin abubuwa guda biyu da ke sawa akwai albaghi. Albaghi shine zalunci. Zalunci a duniya, musamman zaluntan mutum mai rauni. Shi sa daga cikin wasiyar manzon Allah, ko shugaba ya appointing, sai ce wattaqi da'awatal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. A wasu hadisai ya ce wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi. Wanda aka zalunta ko mutumin banza ne, in dai aka zalunce shi addu'a, Allah ta'ala yana amsa masa. Albaghi shine az-zulm, shine sai a ce albaghi, ko kuma a ce fita daga da'irar abin da Allah ya ce kada a fita, kamar da ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim, ay al-khuruj kenan ana. So al-khuruj ma min az-zulm. Wannan cikin Suratul Qasas aya ta 76 kenan ko. Sannan wa qati'atu rahim, da kuma yanke zumunta. Yanke zumunta tun a duniya Allah yake yi wa mutum punishment gabanin ya je lahira. Rashin sadar da zumunci. Yau ko akwai yanke zumunci ya fi matakin da akwai waɗanda har da iyayensu suna yanke musu. Uwar ta ce na rasa baya nema na, mamar da ta haife shi wai baya neman ta. Shi yasa wani taurin kai idan ka ji sai ka ga duk fajircin wani ya sai ya ba shi tsoro. Wani zai zauna da mahaifiya sai wata guda ko a waya bai kira ta ya gaishe ta ba. Wani suna gari guda sai ya sati guda bai je wajen mahaifiyarsa ya duba ta ba, sati guda kuma gari ɗaya suke, tana harkar shi yana nasa. So haƙƙi na iyaye yana da nauyi matuƙa daga sai kamar da muka karanta a baya. Kai na ƴan uwa ma, baffanu ne, kawunai ne, iya da nauyi. Haƙƙi na yayunka, musamman wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya ko uba ɗaya, duka yana da nauyi. Kada a shaide ka da yanke zumunta. Yanke zumuncin nan sadarwa ba sai ka je gidan mutum ba. In ba kwa gari ɗaya, kira a waya wani lokaci a gaisa. In kana da ɗan hali ka ɗan tura mana wani abu, ka fi shi rufin asiri, ₦5,000, 10, 20, 50, 100, gwargwadon arzikin da Allah ya baka ka kyautata, duk yana ciki. Dan abinci a saya kai da Allah, ko kwano 2 na shinkafa gidan wani, a buhu guda gidan wani, gwargwadon abin da za ka iya, dukkanin suna cikin ɓangaren sadar da zumunci. Saboda ba wai sai zuwa da kafa kaɗai ake sadar da zumunci ba, ana zuwa da me? Ana sadar da zumunci da abin da Allah ya baka. Shi ma wannan iya ciki, duk mun karanta a mukaddima na littafin. Kyautatawa ta ɓangaren da kake da shi iya da kyau. Mu kuma ƴan uwa, kada idan wani ya kyautata mana ya zama mun sake jiki mun mai da abun wajibi ne. Saboda iya cikin babbar matsalar masu society, wani yau idan kana da hali ka cire zakka 100,000 ka bashi, to next year in ba a bayar ba an shiga rikici. Sai riƙa kira, lafiya ba a turo ba? Wai duk wani abu da aka yi sau yanzu ya zama wajibi sai an ci gaba da yin sa kullum. Wa ya gaya maka haka? Ai ba ka'ida ba ne in wani ya baka zakar 100,000 duk shekara sai a baka, wata shekara sai a je a ba wani. Ba buƙata. Sai a ba wata shekara ma sai a ba wani, kai an gama da kai, sai ka yi fatan wanda bai baka bai kara baka. Amma ba wai wanda ya bayar kuma sai ya kara yi ba. To hatsarin mu kenan, kyawawan ɗabi'u muna ta ajiye su a society, ɗabi'u na banza yanzu su suke yawa. Wani lokaci idan wani ya yi wani katobara na yadda mutunci, sai ka riƙa jin kunya on his behalf. Yanzu da wani tura mun wani bidiyo, wai uba ne na ɗaya ana aure, wai na ta rawa aure, yana ta yi, yana ta yi a auren yarsa ba. A wurin ba ga wai ga angon ga abokanai, wai ubanta ne yake rawa. Allah wadan ake lalace, Allah wadan ake lalace. Muna cikin society da wai wanda ya girma bai san ya girma ba. Allah ya cikin Haruna Uji yake cewa wai in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. To wallahi yau muna society da Kyawawan ɗabi'u sai zubar da su ake, na banza su ake kinkimowa. Hatsari idan ka duba bukukuwan musulmai a waɗannan shekarun, akwai abin tsoro. Ƙananan laifuka wanda su ma haramun ne, su ne haɗa maza da mata a wurin ya zama ruwan dare. Da mun tashi za a je a ce an yi walimar maza, an yi walimar mata, to yanzu sai a zo a haɗu waje ɗaya da maza da matan wake-wake, wai ana walima. Allah ta'ala ka gyara mana halaye. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyarawa. Wa an Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يدخل الجنة قاطع، يعني قاطع رحم. وفي لفظ لأبي داود: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Wannan hadisi ya zo daga Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, sahabi ne, yana cikin sahabbai. Shi dalilin musuluntarsa kawai ya zo wucewa ne ta masallacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, sai ji manzon Allah yana karatun sallah, yana rera kira'a: Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun, am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Yace da in ji waɗannan ayoyi uku, kada qalbi ay yatir, sai na ji zuciyata kamar za ta tashi sama yadda tsuntsu yake tashi, kamar za ta tashi. Ya ce shi ne abin da ya fara shiga zuciyata ta shirya, sai ya gagara wuce masallaci. Wucewa kawai zai yi sai ya ji ƙur'ani, kuma da yake balarabe ne sai ya fahimci ƙur'ani. Ya ce wallahi sai ya ji wannan maganar ba ta mutum ba ne, maganar Allah ne. Wannan wucewa yake ta gefen musulunci, dalilin wannan musulunta. Don haka shi ya rawaito hadisi. Anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: la yadkhulul jannata qati'un. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 5984, cewa manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba duk mai yankewa, ay ya'ani qati'u rahimin, mai yanke zumunta, wanda baya sadar da zumunci ba zai shiga aljanna ba. Annabi ya kora shiga aljanna mutumin da baya sadar da zumunta, ya ce ba zai shiga ba. Don Allah jama'a, ko akan wannan hadisi kadai muka tsaya, duk ayoyin baya ba mu magana a kansu ba, akan wannan hadisi kadai muka tsaya, bai isa dalilin mu riƙa sadar da zumunta ba, saboda wanda baya yi ba zai shiga aljanna ba. Duk mai imani ba, in aka kira wani aiki aka ce me yi zai shiga aljanna, to mai imani za ka ga ya garzaya ya aikata shi. Haka duk mai imanin da aka kira aiki aka ce mai yin kaza baya shiga aljanna, wallahi ba zai je aikata wannan aikin ba. La yadkhulul jannata qati'un, ba zai shiga aljanna ba. Mafhum? Tayyib. Wa fi lafdin li Abi Dawud, a cikin lafazin Abu Dawud ya ce: la yadkhulul jannata qati'u rahimin. Wannan hadisi Abu Dawud ya kawo shi hadisi na 1696, cewa wanda yake yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Wannan ya kawo shi da ma'anarsa gaba ɗaya. In mutum ya yanke zumunta, to ba zai shiga aljanna ba. Kuma zumunta mu riƙa yin ta zumunta don Allah. Duk inda za ka sadar da zumunci, ka yi don Allah. Ba ina yi ne don a ce ina yi ba, ba ina yi ne don wata maslahar duniya ba, ina yi ne saboda ina son wane don Allah, kuma shi ma iya so na don Allah, ko ina yi saboda alaƙar jini ta haɗa mu da shi, wan mahaifina ne ko kanin mahaifina, yar mahaifiya ne ko kanwar mahaifiya, ko wane bafana ne ko wane kawuna ne, ko abu da ya kamata haka, sai ka yi don Allah. Idan ka yi don Allah, wanda kake sadar da zumunci shi kuma ya muzanta maka zato, shi da Allah. Amma kai ba za ka iya yin aikin ibada don tsoron kada wani ya zarge ka ba, kamar yadda muka yi bayani a karatu na baya, ba ka yi, sai ka yi don Allah gwargwadon abin da za ka iya yi. Mafhum? Tayyib. Yayin muke da lokaci? Sauran minti 10. Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ce hadisi ne muttafaqun alai, wanda Imam Bukhari rahimahullah kawo shi a Hadisi na 5987 cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, inna Allah, lalle Allah, khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu, hatta idza faragha minhum, har da ya kammala halittar dukkan halittu, sammai da kasai, mutane maza da mata da dabbobi, qamatar rahim, sai zumunta ta tashi ta tsaya. Faqalat, sai ta ce, hadha maqamun, a wannan wuri, al'a'id bika min al-qati'a, duk wanda, wato kenan ina neman tsari daga wanda yake yanke zumunta. Qala na'am, ita zumunta ta faɗi wannan. Qala, sai Allah ya ce, na'am, haka ne. Amma tardina an asil man wasalaki wa aqta'a man qata'aki? Shin ba za ki soke zumunta ba, za ki yadda ki amince da sadar da duk wanda ya sadar da ke ba, kuma na yanke duk wanda ya yanke ki? Shin ba kya son haka ya faru, in sadar da wanda ya sadar da ke, na kuma yanke wanda ya yanke ki? Na'am. Qalat bala ya rab, sai ta ce, haka ne ya Allah, na amince. Sai ya zama kenan kamar addu'a ce ta yi, sai Allah ya amsa mata. Duk wanda yake sadar da zumunta, Allah zai sadar da shi zuwa ga dukkan alherin duniya da lahira da yake nema. Wanda ke yanke zumunta, Allah zai yanke shi daga alherin duniya da lahira. Ko da ka ya bashi wani abu na ni'ima a duniya, Allah zai kwashe albarkar da ke cikinsa. Qala fa huwa lak, sai ce wannan shine naki. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi ya ce, ikra'u in shi'tum, idan kun so ku karanta waɗannan ayoyi kamar guda uku da ke cikin Suratul Qital, da Allah ya ce, fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Allah ta'ala ya ce, fa hal asaitum, shin kun kusa ne, in tawallaitum, in aka ba ku wani dama a duniya na authority ko wata ni'ima ko mulki, an tufsidu fil ardi, kuka waye gari kuke fasadi a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma kuna yanke zumunta. Masu wannan siffa da Allah ya ba su wata ni'imar duniya, sai suka yi fasadi a bayan ƙasa, suka yanke zumunta, ulaika alladhina la'anahumullah, to waɗannan masu siffar Allah ya tsine musu albarka, fa asammahum, kuma Allah ya kurmantar da su daga jin gaskiya, ko da kunnan suna jin magana, wa a'ama absarahum, kuma ya makantar da idansu, ko da ku suna gani ba sa fahimtar gaskiya. Sai ce, afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su yi tadabburin Qur'ani ba? Ba za su yi reflecting a cikin Qur'ani ba? Ba za su yi critical thinking a cikin Qur'ani ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko dai Allah ya sanya kwaduna ne akan zukatansu ya kulle? Sai manzon Allah ya karanta waɗannan ayoyi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke kara fahimta a nan wurin shine yanke zumunta yana sa Allah ya tsine wa mutane. Bayan tsinuwa kuma sai kai matakin da ba sa jin gaskiya kunnensu ya fahimta, kuma ba sa ganin gaskiya idansu ya gani ya yi biyayya. Shi yasa waɗannan al'amura da muke gani muna ga kamar suna da sauƙi, amma a wurin Allah manyan al'amura ne. Duba irin ayoyin da Allah yake magana akan zumunta a Qur'ani: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba. Duba jerin magana: ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku yi tarayya da komai. Wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu, ya ce wa bil qurba, da kuma makusanta, shine sadar da zumunci. Suratul Nisa ko aya ta 36 min babin nisa. Ka duba daga bautar Allah sai haƙƙin iyaye, sai kuma na ƴan uwa.
Ko wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira, cikin suratul Isra aya ta 26. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, ku ba wa makusanta haƙƙinsu, haƙƙi na zumunci, haƙƙi na kyautatawa, haƙƙi na fatan alkhairi da makamantansu. Ko fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskin, ko wa ibn sabil, dhalika khairun lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Wannan wani sura ke? Suratul Rum, aya ta nawa? Aya ta 38. Jazakallahu khairan. Haka, aya ta 38. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, iya cikin Sahih Muslim, hadisi na 2556. Kala tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, arrahim, ita zumunta, mu'allaqatun bil arsh, tana rataye ne a jikin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Al'arshi a jiki take. Taqulu, tana cewa, tana addu'a, man wasalani wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da ni Allah ya sadar da shi ga dukkan alherin duniya da lahira. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, duk wanda ya yanke ni Allah ta'ala ya yanke shi daga alherin duniya da lahira. Shi ne addu'a da take. Kuma in ka duba kalmar ar-rahim, an fa ciro ta ne daga cikin tushen kalma na sunan Allah ar-Rahman ar-Rahim, saboda masdarul kalima shine rahima ala wadani fa'ila, ar-Rahman ala wadani al-fa'alan, ar-Rahim ala wadani al-fa'il. Fa kalimatu rahim mushtaqqa min kalima min ismi Allah azza wa jalla. Wato kalma ce da aka ciro ta daga cikin sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ko ka ce tushen ta ɗaya da tushen da aka ciro sunayen Allah guda biyu na Ar-Rahman da Ar-Rahim. Wannan ki bayyana maka wata alaka cewa kalmar Ar-Rahman ko kuma Ar-Rahim, sadar da zumunta, a cikin abin da take promoting shine akwai tausayi da jinkai, saboda sunayen Allah da aka cire daga tushe ɗaya da ita suna bayyana Allah da tausayi da jinkai ne. Kuma in kaga kana sadar da zumunta ga yan uwanka, to za ka ga mutum iya da tausayi ga jinkan yan uwan nasa ne. Wanda bayi da tausayi da jinkai baya sadarwa. Kuma ko ɗa ne yake da tausayi da jinkai na iyaye baya yanke musu. Ɗan da bai da tausayi da jinkan iyaye shi yake yanke wa iyayensa. Mafhum? Tayyib. Ina ga sai mu haƙura a nan wurin. Na yi ta ƙoƙarin mu kai zuwa kan fakara ta 9, kuma ba zai yi ba, lokaci ya ja, sai mu yi haƙuri mu tsaya a wurin nan. Allah ta'ala ya ba mu ikon sadar da zumunci ga duk wanda ya dace mu sadar da su, sadar da zumunci ko da kafa ko da waya ko da kyautatawa gwargwadon abin da za a iya yi, ko da fatan alkhairi da makamantansu. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya ji iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Bukatunmu na alkhairi duka Allah ya biya mana, sharri ko fitina ko bala'i Allah ta'ala ya kare mana. Allah ya amintar da mu a ƙasar mu, Allah ya albarkaci zuriyar mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin biyayya zuwa gare shi, Allah ta'ala ya dora mu akan shaitan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والله تعالى.